Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne, kashi na 45 na marubuciya Safiya, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bayan an nutsu ne Yaya Hud ya taso da hannunsa sakala a sama ya durkusa gaban Mami. Mami, ba dan na isa ba ki yafe min. Dafa kanshi ta yi, ba wai kai kaɗai ba ɗana Hud. Jama'a ku shaida a yau da kullum har zuwa lokacin da numfashina zai ƙare a duniya. Na yafe wa duk wanda ya ɓata min da gangan ko bisa kuskure domin ina so kada Allah ya tsaida ni hisabi da kowa. Fata na na shiga aljanna ba tare da na sani ba. Na zamo ɗaya daga cikin bayin nan wanda Allah ke wa kyautar aljanna a cikin ƙiftawar ido. Gabaki ɗaya falon aka ɗauki kabbara sabida jin lamarin Mami. Godiya nake Mami, jin daɗin haka na yi miki kyautar twins na har abada domin kwaɗayin su su yi koyi da ɗabi'u na gari. Sosai nake miƙo godiya Hud da wannan karamci. Kin fi ƙarfin komai a gare ni Mami, tunda ina tare da tsatsanki. Ya mai ɗabi'unki. Daguwa ta mai ta ce, amshi naka, tashi ka bani wani, ni ba ‘yata ba ce, ‘yar su babban yaya ce. Dariya aka sanya cike da yabawa kara irin ta Mami. Ƙarfe 9:30 suka tafi, falon ya koma saura mu kaɗai. Dan har da Mama Indo suka wuce saboda Baba Nuhu ya dage sai ya wanke laifin da ya mata. Na haka zamanta ya dawo cikinsu. Ya tabbatar cikin satin zai sa a gina mata ɓangaren ta kusa da nashi. Faruwar hakan ya faranta kowa rai. Cikin farin ciki ta bi su. Sai mai da zancen ake sosai, Hajja ce ta zuba wa Mami da albarka. Muka yi ta amsawa da amin. Kallon AA na yi ya turo min baki irin yadda nake mishi. Murmushi na saki tare da miƙewa na shiga ɗakina. Tsayawa ne ina tunanin dabarar da zan yi in fice zuwa ɓangaren AA. Dan a yau ina son faranta masa ba tare da ya nema ba. Wanka ne a gaggauce na shirya, na shafa mura kaɗan, na sanya ƙaramar rigar bacci wacce iyakarta cinya ta tsaya mini. Na ɗauko dogon hijabi wanda ya saukar min har ƙasa. Fitowa ne na shiga kicin, ruwan ti na ɗiba. Tare da saka kofuna uku na ɗauro a saman tire, ina da Allah ya taimake ni. Dabara ta ta tafi saboda kada wani ya gani na ji kunya. Gaban Hajja na isa ta soma ɗauka tare da sanya min albarka. Na matsa gaban Mami, ita ma hakan ta ɗauka tana samun albarka. Sannan na isa gaban Mama Halima ta ɗauka ba tare da ta yi magana ba. Na kalli AA tare da ɗan rusuna. Ina ce mishi in kawo maka nan ne ko ko ɗakin ka. Kai mishi can Fatima, dama yanzu zai tafi. Fitowarki ne ya tsaida shi. Hajja ke yi min bayani. Gyaɗa kai ne na koma kicin, na fito zan wuce Nisha ta buɗe murya cike da tsokana. Anti Batul, ki kai masa ki dawo, muna jiran ki. Ki kawo mana namu kuma ni da Yaya Salim. Ai kam gara dai ki faɗa mata muna jiran ta. Husna ita ma ta magana cike da shaƙiyanci. Kun ci gidanku, yi tafiyar ki kin ci Fatima, ki ƙyale su, Hajja ta shigan muni. Hakan da sauri na fice ina jiyo dariyarsu. Ni ma dariyar ne ganin duk dabara ta sai da aka harbo jirgi na. Ina shiga ko zama ban yi ba na ga ya shigo. Kallonsa ne baki buɗe ya kanne min ido tare da zuwa gabana ya sunkuya yana kallo na. Rungume ni yana yi miƙo min godiya abin da ya faru yau. Murmushi ne ina cewa ka sha kofi ɗinka mana kada ya huce. Cewa yayi to zan sha, zauna ki fara yi mini hira, kin san yau ina cike da farin ciki ga baki ɗaya a gidan nan. Ni ma haka. AA ya nuna mini soyayya mara misaltuwa, hakika na kuma gazgata so da ƙaunar da yake min har da zuciyarsa. A da ina tunanin jikina yake muradi kaɗai, banda farin ciki na. Amma a yanzu na yi watsi da wannan hasashen, na amince shi ɗin masoyina ne na gaske, wanda kowace ‘ya mace ke neman dace da samun irinsa. Duk da har yanzu ban amince da ina son shi ba, amma na san ina kishinsa domin tun bayan da komai ya lafa nake cikin tunanin matayen da ya ce zai aura. Zan azabtu in har ya ce gida ɗaya za mu zauna da su, don ba na jin zan jure ganin yanda zai gwada musu ƙauna irin wacce yake nuna min.
Ya Allah ka bar mu mijina ni kaɗai ba don halina ba, na ambata a cikin raina tare da janye jikina daga nashi na juya masa baya. Ina jin wani raɗaɗi cikin raina. Juyo ne ya ce, me haka kuma? Na san tunanin da kike yi in na yi hasashe, ko da kina tunanin auren da zan ƙaro miki ne. Zan ƙaro ba don so da ƙaunarki zai yi rauni a zuciyata ba, sai don ki samu hutu, ki sami mai taimaka miki. Kaɗai na ce, can kuma na ce kana faɗa min haka ne kawai don daɗin baki. To Allah ya baka sa'a in ka so ka auro duka ukun. Ba damuwar Batul ba ne, na furta cikin rawar murya ina kuma jin zafin da ƙirjina yake yi domin yanda nake jin azabar abin da na faɗa. Share mun hawayen da yake zubowa yake, ya ce sorry honey, na fasa ƙarawa. Wasa nake miki, ke kaɗai kin ishe ni rayuwa, zan ta ɗora ki a hanya da za ki riƙa nuna min soyayya har kuma ki gane ki riƙa min dukkan abin da nake so. Turo baki ne ina kallon shi, fuskata kuma ta sake jin abin da ya faɗa.
Ina son ki, ya furta min yana kallo na. Sunkuyar da kaina ne, ya ce ina son ki daga baki ɗaya zuciyata, amma na san har yanzu ke ba kya so na ko? Shiru na yi ina wasa da sumar kanshi. Na so ƙaunar ki ne tun ranar da kika goge min hadda, ranar da kika min abin da har abada bana jin wata ƴa mace za ta yi min. Hannunsa na riƙe gam ina jin nauyi, jin lamarin da ya faɗa ina jin kamar yanzu ne ya faru. A kallo ɗaya da ne miki kafin faruwar lamarin kika kame ruhina, kuma ko da abin da ya faru baki fice ba sai ma san ki da ya sake hana ni bacci. Ko da na tsara plan ɗin ɗauke ki san babu niyyar keta miki haddi a ciki. Komai na yi ina ƙaunar ki ne, na tsoratar da ke ne akan ƙudirina na nan aure ki. Shi yasa na sanya miki sharaɗi. Na san za ki amince da auren saboda kar ki rasa martabarki. Ashe ban sani ba ke ɗin halali ta ce, shirme kawai nake. Kai dan Allah Abdul ka yi shiru haka, ni fa bacci nake ji. Sai kin amsa mini da kina so na. Ni kan bacci nake ji. Me yasa kike jin nauyin ambata min kina so na, alhalin kuma kina nuna min kishi? Ni daga bar ni na yi bacci. An ƙi a bar ki ɗin sai kin amsa min tambayata ko mu kwana a haka. Tunda ni kin ji ta bakina amma ke kin kasa ambata mini abin da nake so ki faɗa. Soyayyar gaskiya ai ba sai an faɗa a baki ba. A'a ni dai kice kina son yaron mami. To sai na faɗa ne zai baka tabbacin ina son ka? Gada min kai alamar i. A hankali na ce Abdulahad ina son ka. Na ambata da wata murya. Cike da murna ya ce ni ma ina son ki sosai fiye da yadda kike zato. A makare muka tashi sallah asuba, muna yin sallah kuma na koma. Sai wajen ƙarfe 10:15 na farka. Ɗakin ya cika da ƙamshin abinci, jikina har rawa yake yi don jin yunwa. Sakowa na yi na shiga banɗaki, brush ne na wanke fuska na fito. Direct inda na hango an jere kuloli na nufa. Bakin tea na soma haɗawa kafin ya wuce na zuba farfesun kayan ciki. Ina ci ina lumshe idanuwana. Na san wannan aikin mami ce domin a ɗanɗano na gane girkinta ne. Iya abin da na ci kenan cikin tilin kulolin abincin da na samu a wurin. Dafa cikina ne jin zan yi amai, sai addu'a nake ji akan kada na yi. Goro na lalubo cikin purse ɗina na gutsura na koma saman sofa na kwanta. Cikin yarda Allah sai aman ya lafa. Na tashi zan shiga banɗaki kenan na ji an kwankwasa a ƙofa. Ban kula ba don na san neman maganar AA ne na shigewa ta. Ko da na fito ban gan shi ba, na zauna gaban miro. Ina kallon mayukan da ke wurin. Na rasa wanne zan shafa don babu wanda nake using da shi a cikinsu. Hakanan na ji gabana na faɗuwa domin motsin buɗe ƙofar da aka yi ya sa na waigo. Cikin matuƙar mamaki nake duban sa, ba kunya ya soma takowa. Cikin kallon da na tsana. Baka da hankali ko tsoron Allah ya yi maka karanci da alama. Yes, na ɗauka ko me zaki faɗa in dai zaki bani damar da na jima ina so. Salim, wallahi yau sai ka san wace ce Batul. Bai tsorata ba ya ci gaba da tunkaro ni. Tabbas idan na bari ya kama ni komai zai iya min saboda babu komai a jikin shi sai guntun towel sai kuma boxer ne kaɗai a jikinsa, da alama sai da ya shirya sannan ya shigo. Cikin azama na rarumo gwangwanin abun fesawa ƙwari. Na fesa mishi a fuska, ya ja da baya yana murza fuska. Cikin faɗin ido na Ban sani ba na same shi ne a cikin ido yake ihu oho. Ban ɗaki na koma, jikina sai rawa yake yi, ba abin da nake ambata cikin raina sai kalmar inna lillahi. Na kai minti 30 ciki sannan na tsinkayi maganar mami tana ƙwanƙwasa a ƙofar banɗakin. A sukwane na buɗe ƙofar na faɗa jikinta ina kuka. Ya isa dota, Allah ya shirya shi. Mami, kin same shi cikin ɗakin ne? A'a, zuwa falon Hajja idanuwansa a kumbure. Wai bai sani ba ya fesa maganin sauro a idanuwansa. Yana faɗa gabana ya faɗi sabida a gaban shi son ya mana sallama zai tafi. Zai tafi kaidar ta na'im babban gida. Hakanan na ji a jikina ke ce silar faruwar lamarin, domin na jima ina hango irin kallon da yake yi miki a cikin idanuwan shi. Ƙara rungume mami ne ina ci gaba da kuka. Mami, Salim bai da kirki wallahi, na tsane shi. Na fi ki sanin hakan dota. Ina fatan dai bai yi miki komai ba. Yi mami, kuma wallahi sai na faɗa ma Abdul dan ya shiga tsakanina da shi kada ya ɓata min aurena. Kada ki faɗa ma Hassan domin za a ɓata goma ne ɗaya bata gyaru ba. Ki bar ni da shi kawai. Mami, zai iya sa a fara zargina kuma zai iya dawo min. Sabida yanda yake min wannan kallon, ko da mun koma Kaduna zai iya min wani abu. Ba ma zai sake ba, uncle ɗinku na nan tafe jibi. Da shi zan haɗa shi, ke dai ki zuba ido kawai. To mami, na gode da fahimta. No daughter, kada ki sake faɗan wannan kalmar. Kada ta sake fitowa daga bakin ki, ni momin ki ce, na san ki sosai. Sun koyar da kaina ne ina yabawa mami da fahimta ta.
Sako hijab ki je ɗakin ki ki shirya a nitse. Na amsa da to, na saka dogon hijabi, amma lokacin jikina bai da daidai ba don na tsorata. Ina shirya ina mamakin lamarin. Lalle dole ya ce ba zai bari a aura mishi Nisha ba. Ina jin Salim baya tsoron cutar ƙanjamau domin irin wannan akuyancin zai iya ɗebo wa kanshi wani abu. Ko da na shirya kin fitowa ne sai da Husna ta shigo jiki a sanyaye, ganin ban da niyyar tambayar ta abin da ke faruwa ta matso jikina. Na dube ta kaɗan na kuma mai da hankali na kan wayata. Anti Batul, ya Salim idanuwansa ɗaya ya samu matsala. Dakta ya ce da wuya ya sake gani da shi. Allah ya sauke. Anti, dan Allah me ya haɗa ku kika fesa mishi? Shi ya ce miki ni ce silar faruwan hakan ne? Na katse ta, a'a, to me yasa kika tambaye ni? Na san halinsa ne, tabbas ba shi ya fesa a kansa ba, sai dai idan wani ne. Shi ne kike tunanin ni ce muguwar da zan iya aikata hakan ko? Please anti, ki fahimce ni, ba nufi na ba kenan. To me kike nufi da kalmar ki? Anti, na tabbata ya neme ki da fasikanci ne kika hukunta shi. Tsira mata ido ne ko kiftawa ba na yi. Kada ki yi mamakin sanin hakan da ne, saboda tun muna Kaduna na san Yaya Salim na fakonki. Lokuta da dama in Yaya AA ya fita yana da niyyar shiga ɓangaren ki, ni ce ke masa iyaka ta hanyar jan shi da wata hiran har ki fito zuwa sashin mami. Ko yaya ya dawo to sai ya ki shiga. Na sha kama shi yana da abokansa, na yadda zai shiga ɓangaren ki ya kwanta da ke da ƙarfi ko ya sace ki. Na rasa wanda zan sanar ma domin ina kunyar faɗa wa mami haka. Sannan kuma ina tsoron faɗa ya AA domin zai iya ɗaukan matakin kashe shi har lahira saboda san da yake miki ya fi gaban tsayawa bayani. Na so ma sanar ma mama cikin dabara, amma sai ta gwale ni wai na raba ta da shirman banza. Alhalin na tabbata ta fahimci zance na, domin wata rana na samu tana yi mishi kashedi har yana ƙaryatawa wai sharri nake yi mishi. Tun lokacin muka so faɗa amma ba wanda ya sani sai mama, kuma bata ce komai a kai ba. Ko yau a gabana ya ɓaro ɓangaren Hajja ya shigo. Na biyo shi na ji ya kulle ƙofar falon. Ina tsaye ya fito, amma da yake cikin gigita yake bai lura da ni ba. Ina shirin shiga na hango mami sai na wayance na zarce ɓangare mama. Tare da ni muka kai shi asibiti, a gabana dakta ya yi bayani amma ba su kammala bincike ba. Hasashe ne suke yi. Na gode da kulawa Husna, na gode da sanadinki Salim bai ɓata min suna ba. Allah ya baki miji na gari. Amin anti, ni ma na gode da kika saurare ni. Murmushi ne na kama hannunta, kada ki sanar ma kowa abin da kike gani. Dan mami ta ce za ta ɗauki mataki. Ki yi haƙuri anti, wallahi na faɗa wa mama kuma ko na shiga uku. Kin kashe ni da raina Husna. Na katse ta cikin dafe ƙirji. Ki kwantar da hankalinki anti, mama ta ba kowa mamaki yau.
Domin ta yi fushi da Yaya Salim, kuma yanzu haka na baro su Hajja na bata baki. Dan ta ce sai ta kira police sun bi miki hakkinki. Maman? Ƙwarai kuwa ita. Tashi ne a hanzarce na fice, babu kowa a falon, sai na zarce falon Hajiya, inda nake jiyo hayaniya kuma har da muryar AA a ciki. Wani murɗa a ciki na yi ne nufin juyawa, Husna ta ja hannuna zuwa ciki. Da ya na soma haɗa ido ya watso min wani kallo wanda ya haddasa min durƙushewa a wurin. Ina dafe da marata. Muryar mama na tsinkayo cikin salati ta ƙara shaida zinduma AA zagi. Ban ƙara shiga mamaki ba sai da ta iso ta kama ni. Na tashi ta ci gaba da masifa. Kowace kalma tana shiga kunne na cike da tarin al'ajabi. Yau Mama Halima ce yake nuna mini kulawa haka?
Wallahi Abdulahad, idan yarinyar mutane ta samu matsala sanadin iskancin kai da Salim, me raba ni da ku sai Allah. Da gangan Hajjiya ke ganin matsala ta, alhalin kai da Alkasim kun fi ni tarin matsala. Sam idan ranku ya ɓaci ba kwa taɓa duba me zai haddasa lamarin, sai zartar da hukunci kuka iya. Yanzu da kake masifar sai ka rabu da ita, gidan ubanka za ka samo mace mai nagarta irin ta. A hanzarce na kalli yayi, amma ƙeyar shi na gani saboda ya juya mana baya. Na kalli mami wacce ta zabga tagumi, fuskar ta haɗe cike da damuwa. Amma duk da haka sai da ta girgiza min kai cikin murmushi. Zafin da mara ta ke mun tare da murɗawa sam na daina jin sa saboda zafin kalmar rabuwar da AA ya ambata zai yi da ni. Ya shafe komai. Motsa ciki na yi na silale ƙasa ina salati.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu alaikum.